Wallahi wallahi muna son manzon Allah. Wallahi Allah ya san muna ƙaunar annabi, kuma da ƙaunar manzon Allah za mu mutu. Ba za mu so wanda ba annabi ba, ba za mu bi wanda ba annabi ba, ba za mu aminta da wanda ba sayyidina rasulullahi. In kaga muna son ka, to mun ga ka kare ne a manzon Allah. Gwargwadon fahimtar mu wa kai, mun ga masoyin annabi ne kai, to za mu so ka, saboda masoyin masoyi shi ma masoyi ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. والسلامان الأكملان الأتمان نحو سيد الأكوان العربي المنفرد بالذات سيدنا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه المصطفين الأخيار. ينقوى مصيا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، barkanmu da sake kasancewa a wannan muhadara da muke gabatar da wannan karatu na littafin Ashifa, wanda insha Allahu yau ma kamar kullum za mu tashi a cikin faɗin shi ƙala Ibni Ada'i, bayan mun ji ruwaya ta Qatada wanda ya rawaita hadisin da Jibril ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mishi, shin ka san ya Allah ya daga ambatanka? Ya ce ai ya daga ambatanka ne ta inda in dai an ambace shi sai an ambace ka, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine ya ci gaba da cewa qala Ibn Ada'i, Ibn Ada'i ya faɗa, ja'altu tamamul iman bi zikri ma'ak, bi zikri ma'ak. Ai ja'altu, Ubangiji ya faɗa na sanya tamamul imani, cikar imani, ba yanda imani zai samu ya cika, ba ta hanyar da imani zai cika. Sai ya ce bi zikiri ma'aka, sai da ambatona tare da kai. Dole in ka ce Allahu daruriyun wajibun, ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi annabi shine ciko da yake cika kalmar shahada. Wannan kadai matsayi ne wanda wani bai same shi a duniya ba, kuma ba zai samu ba har abada. Ya tattara ga sayyidina Rasulullahi shi kadai, wanda idan ka ambaci Allah, irin nutsuwar da kake samu da ambatan Allah yana da alaƙa mai ƙarfi da ambatan sayyidina Rasulullah. Da ko ba komai ka je kai ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kaga irin nutsuwar da zaka samu. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Sai shin ba da ambatan Allah, ai da ambatan Allah ne zuciyoyi suke samu nutsuwa. To zikirullahi ai zikirin Muhammadu, kai zikirullahi ma annabi Muhammadu ne. Shi zikirullahi din ma ambatan Allah ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta an gane. Can Allah yake faɗa ko fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Ba za su zama mu'mine ba. Ba za su zama mu'mine har sai sun shugabantar da kai cikin duk abin da yake giftawa tsakaninsu. Sai sun yadda kai ne shugaba, abin da ka zo da shi shine abin da za a yi, abin da ka faɗa shine za a yi wata. Wannan shine cikar imani. Duk wanda ya rasa wannan ba shi da imani, ba shi da imani. Allah ya sa mu dace. Wa qala aidan, shi dai Ibn al-Ata'i din ya ƙara faɗa, ja'altaka zikiri, na saka, ko ja'altuka, ko ja'altuka shi zai zama wannan kuskure ne. Ja'altuka zikiri, na sanya ka ka zamo ambatona, na sanya ka kai ne ambatona sallallahu alaihi wasallam. Faman zakaraka zakarani, duk wanda ya ambace ka kai tsaye ni ya ambata. Duk wanda ya ambace ka kai tsaye ni ya ambata sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ja'far bin Muhammad as-Sadiqi, to ga masu abin da abin su, Muhammad Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, shi kan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ga abin da zai faɗa. Yace la yadhkuruka ahadan bi risalati illa zakarani bi rububiyyati. Ai abin da Allah yake nufi shine babu wanda zai ambace ka da risalar kafa ce ya ambace da rububiyyata. Duk wanda ya ambace ka da kai manzo ne na Allah, to dole ya ambace ni, ni kuma da ni ne Rabbu, wanda ya halitta yake juya komai yanda ya ga dama. Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, ko subhanahu wa ta'ala.
Wa ashara ba'dhum fi zalika ila shafa'ati, wasun su kuma suka yi ishara ga haka cikin wancananka wannan faɗi, ila shafa'ati, zuwa ceto. Ana nufin warafa ana laka zikraka, wai annabi zai yi ceto ranar alkiyama kenan. Shine daga ambatan, ma'ana kowa zai ga manzon Allah shi kadai yana ceto, ba wanda ya isa kuma ya ceto sai shi a wannan rana. Wanda suka fahimta kenan da warafa ana laka zikraka, wallahu a'lam. Wa man zakarahu wa min zikrihi ma'ahu ta'ala, ya ce daga cikin ambatansa tare da shi madaukakin sarki, ya ce an qarana da'atuhu bi da'atihi, shine ta inda ya hada ambatansa, da'arsa, biyayyarsa da biyayyarsa. Mai yudi rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi annabi to kai tsaye ya bi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa ismuhu bi ismihi, ya hada sunan shi da nasa ko. Fa qala ta'ala, Ubangiji ya faɗa, qul atiullaha war rasul, atiullaha war rasul. Wannan wawun din adafi ce. Qul atiullah, ga ya musu ba Allah, war rasula, da manzon Allah kai tsaye. Kaga ba atiullah wa atiur rasula, a'a, atiullah war rasul ne zai bayani akai. Aminu billahi wa rasulihi, ya ce ku imani da Allah kuma da manzansa. Wannan wawun din akan ta zai zo ya magana, me take nufi? Fa jama'a bainahuma biwawil adafil musharrakati, kaji ko? Na'am, fa jama'a bainahuma, ya sanya tsakaninsu, biwawul adafi, da wawul adafi al musharikati, wadda take ta tarayya. Ita wawul adafi da'iman tana zuwa ne tana nuna ma'ana tare. Idan ka ce ja'a fulanun wa fulanu, wane ya zo, wannan wawun ɗin tana nufin tare suka sako kafarsu suka shigo lokaci ɗaya a gansu. Baya nuna wane ne ya fara zuwa sannan wane. Amma da cewa kai ja'a fulanin fa fulani, wane ne ya fara zuwa, fa wannan fawon ɗin ta rabe, wanan nan na farko shi ya fara zuwa. Idan ka ce ja'a fulanin summa fulani, wane ne ya zo sannan wane ya zo, wannan ta nuna daman wane ne ya fara zuwa sannan daga can baya ma wane ya zo. Ina fatan an gane. Wannan shine abin da ake nufi. Wawul adafin nan da Allah yake amfani da ita, ba wanda ya sa ita sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙarfin kusanci, ƙarfin alaƙa da take tsakanin Allah da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wala yajuzu jam'a hadha al-kalam fi ghairi haqqihi alaihi salam. Kaji ko? Yace ba zai taɓa yiwa ka haɗa wannan wawun ɗin, wannan irin maganar ba za ta taɓa yiwuwa ga wani manzon Allah ba, ga haƙƙin wanda ba annabi ba zai yiwu ba. Ka gane ai? Ka ce adi'ullaha wa wani, adi'ullaha wa Musa, adi'ullaha wa Ibrahimu, adi'ullaha wa Isa, adi'ullaha wa Nuhu, duk ba zai yiwu ba. Dole wannan haƙƙin manzon Allah ne, kuma shi kadai Allah ya yi wa haka. Ba a rarrabe bin Allah da bin manzon Allah. Yasa yake faɗa ko, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kun kasance kuna son Allah to ku bi ni mana, yuhibbukumullah, duk soyayya da kuke nema a gurin Allah sai ku same ta, wa yaghfir lakum dhunubakum, kai har gafara zanubai ma sai ya muku da biyayya ta kawai. Alan annabi babban lamari ne, annabi babban lamari ne, ba na wasa ba ne sallallahu alaihi wasallam, sai an yi da gaske. Na'am, mu je ko. حدثنا الشيخ أبو علي الحسين بن محمد الجياني الحافظ فيما أجازنيه وقرأته على الثقة عنه قال حدثنا أبو عمر النمري قال حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر بن داسة حدثنا أبو داود السجزي حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا شعبة عن منصور عن عبد الله بن يسار عن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ya ce daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qala ya ce la yaqulanna ahadukum ma sha Allah wa sha'a fulanun, kada yanku ya ce ma sha Allah, haka Allah ya so, wa sha'a fulanun, kuma haka wane ya so. A'a, wannan ba zai yiwu ba. Kar wanda ya faɗa ka doka ce, wanda ya sake inji annabi ya ce ma sha Allah wa sha'a fulanu, kai ya ce wa sha'a fulanu ɗin, kai ya faɗa. A'a, Me zai ce? Walakin ma sha Allahu thumma sha'a fulanun, sai dai ce ma sha Allahu, Allah haka Allah ya so, sannan haka wani ma ya so. Eh, wannan ba laifi dan ka faɗa, amma wawun adafi kasata ma'ana tare da Allah suka so kenan. A'a, ba wannan magana. Sai ka ce ma sha Allahu wa rasuli, wannan yayi. Aka Allah da annabi suka so, wannan yayi. Shi yasa ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, tare malam duna farkin wala mai malam duk mai sarrafa Allah da annabi shine a ciki. Kasancewar annabi haka ba zai zama Allah ba, kuma ware shi da kake so kai kuma ba zai waru ba. Allah ya riga ya hada, kuma haka ya so, soyayya ce. Ba wanda ya sai ya samu wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi, sai shi kadai malam, sai shi kadai. Ina tuna abubuwa da yawa wanda Allah ya ba wa annabi, sai in ga to me yi saura? Wallahi babu abin da ya saura, babu wani mukami da Allah ya rage da za a gani a yaba na wani, in kana kallon irin abubuwan da Allah ya tattara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya girmama sha'aninsa. Sai haƙuri, sai haƙuri. Za mu je ne? Akwai lokaci? Na'am, na'am. Qala al-Khattabi, ya ce Khattabi ya faɗa, arshadahum sallallahu alaihi wasallama ila al-adabi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da su ne zuwa ladabi fi taqdimi mashi'atillahi, cikin gabatar da mashi'ar Ubangiji, abin da Allah ya ga dama ko ya so, ko ala mashi'ati min suwa, afsa ganin damar wanda ba shi ba. Annabi ya ladabtar da su ne wannan maganar da ya faɗa, ya ce la taqulanna ahadukum ma sha Allahu wa sha'a fulanun, sai dai ka ce ma sha Allahu summa sha'a fulanun. Ya ce wannan irshad, annabi ne yake nusantar da mu zuwa ladabin magana, ni iya magana. Halar Allah ba haka ake magana da ita ba, sai an koya. To ga wanda ya san Allah dole shi zai biya mana yadda za mu yi magana da Allah. To gashi yana faɗa. Haka al-Khattabi ya faɗa. Waqtarahum bi summa, waqtarahuma, ya ce waqtaraha, afwan, waqtaraha, ya zaɓe ta bi summa da summa allati hiya lin-nusqi wat tarahi, wacce take nufin jinkirtawa da gabata. Ita summa tana nufin jinkirtawa, ba tana nufin haɗewa ba, kamar wawul adafi, kamar yadda na yi bayani a baya. Ita duk inda summa ta zo a larabci tana nufin sannan, akwai ataraq, jinkiri da aka samu, baya nuna yanzu yanzu tare, baya nuna ma, ina ba ta an gane. Bikilafil wawi allati hiya lil ishtiraki, ya ce likilafil wawi allati hiya lil ishtirak, sabanin wawun wadda ita tana amfani ne na tarayya. Duk inda ka ga wawul adafi to magana ce ta tare, magana ce ta tare. A nan za mu tsaya, nan za mu tsaya. Ita wawul adafi kamar yadda na bayani tana zuwa ne ta nuna ma ma'iyyar abu, ishtirak, tarayyar aiki. To wawul adafi ana sa ta ne a cikin haƙƙin manzon Allah kaɗai a janabin Allah. In ba shi ba, ba wanda ka isa ka ɗauko wawul adafi ka ɗaura masa, ko waye, ko yaya kai da matsayi, ko yaya kai da matsayi. Sannan babu wani abu tsakanin Allah da annabi. Za ka ji wani na cewa masu guluwi cikin yaban sai da Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, aka ji suna faɗa ke ce wadda kika haɗa Allah da annabi, ke ce ta tsakiyar Allah da manzon Allah. Wannan kuskure ne, kuskure ne ba ɗan ƙarami ba. Nana Fatima ba ta taɓa jin daɗin wannan magana ba. Ba wani abu tsakanin Allah da annabi, babu wata wasila. Allah ma bai saka ba, kai a ina ka gano ka saka? Duk inda ka ji Allah adafi yake sa tsakaninsa da manzon Allah, baya barin wani gaf da wani zai samu dama. Ko Jibrilu ba ba shi damar jin wai ni da shi ba ne, a'a, sai Allah ya zare shi. Gashi nan a tarihi waye zo ya tafi da annabi Isra'i? Ba Jibrilu ba ne? Jibrilu ne. Amma me Allah ya ba mu labari? Subhanallazi asra bi abdihi, sarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya tafi da bawansa, ko min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allati barakna hawlahu. Allah ya samu dace. Wannan maganganu ne da ya kamata mu ƙara duba, su ƙara nuna maka girma da muƙamin manzon Allah, wanda za ka tabbatar Allah bai kamata sa ba ko a cikin manzanni, balantana cikin annabawa. Ulil azmi ma ba a samu kamata sa ba, wanda Allah ya jona sunansa da nasa, da'arsa da da'arsa, faɗinsa da faɗinsa, biyayyarsa da biyayyarsa, Tabbatarwarsa tabbatarwarsa, yaddarsa yaddarsa, in ba sayyidina Rasulullahi. Yasa a nan muka kare. Wallahi wallahi muna son manzon Allah. Wallahi Allah ya san muna ƙaunar annabi, kuma da ƙaunar manzon Allah za mu mutu. Ba za mu so wanda ba annabi ba, ba za mu bi wanda ba annabi ba, ba za mu aminta da wanda ba sayyidina Rasulullahi. In kaga muna son ka, to mun ga ka kare ne a manzon Allah. Gwargwadon fahimtar mu wa kai, mun ga masoyin annabi ne kai, to za mu so ka, saboda masoyin masoyi shi ma masoyi ne. Daga cikin soyayya sai ka so wanda yake son abin da kake so. Amma bayan wannan soyayyar ba mu da wani alaka da kai. Duk wanda ya ji muna da wata alaka da shi personal ba dalilin manzon Allah ba, ya makara wallahi. Wallahi ya makara. Wallahi iyayenmu, hatta iyayenmu muna girmama su ne da umarnin annabi. Birru aba'akum tabirrukum abna'akum. Ku bi iyayenku, ƴaƴanku sai su bi ku. Wannan umarni na sayyidina Rasulullahi shine abin bi. Matanmu muna kyautata musu ne da girmama su da soyayyarsu saboda annabi ne ya ce mai haka. Annabi ne ya ba mu wannan umarni. Yara muna jin kansu saboda umarnin annabi ne. Manya muna musu biyayya ne saboda umarnin manzon Allah ne. Ko man la yuwaqqir khabirana wa yurham saghirana fa laysa minna. Wanda baya girmama na sama da shi da ƙaramin da baya da babban da baya jin kan na kasa baya tare da ni. Muna son mu kasance da annabi, shi yasa kullul awamir, duka wasu umarni muna gabatar da su ne cikin da'a ga sayyidina Rasulullah. La mi'yarul ali a zuciyar nan annabi Muhammadu. Wallahi wallahi in na yi ma kallon soyayya manzon Allah na tuna. In na yi ma magana mai daɗi ka ji daɗi, annabi na tuna. Ba mu da wani abin so da ya kai manzon Allah. Allah ya bar mu da shi, Allah ya bar mu da ƙaunar shi, Allah ya sa a shi za mu ƙare. Allah ya ba mu tsarkin zuciya da imani. Allah ya sa annabi ya karɓi wannan soyayya tamu, ya yadda muna son shi. Allah ya sa annabi ya yadda mu masoyan shi ne. Allah ya kare mu, ya ba mu kariya, ya ni'imtar da mu, ya datar da mu, kuma ya karɓi ibadar mu alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ibadar ba a karɓa, kaga kana ta azumi, wallahi in Allah bai karɓa ba ya zama aikin banza. Ya dinga roƙon Allah ya karɓa. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya iya mana, Allah ya datar da mu. Farmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.